Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Shirin Online Hausa TV. A yau mun kawo muku cikakken bincike da muka yi, wai shin wa ya kuɗi tsakanin Umar M. Sharif da Nura M. Inuwa. Ku biyo mu zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin sanin wa ya fi kuɗi a tsakanin nasu. Amma kafin nan, idan har ka kasance sabo ne a wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Da farko dai za mu fara ne da Nura M. Inuwa. Mawaƙi Nura M. Inuwa ya yi suna ne a ɓangaren waƙoƙin soyayya a shekarun baya, wanda a yanzu haka mawaƙin ba iya nan ya tsaya ba, ya kasance yana waƙoƙi daban-daban na siyasa da na gidan biki, wanda a yanzu haka Nura M. Inuwa ya daɗe bai yi waƙar soyayya ba. Mawaƙi Nura M. Inuwa, kamar yadda kowa ya sani, yana da kuɗi sosai, sannan kuma yana da masoya a faɗin duniya. To yanzu dai za mu fara bayani dalla-dalla game da harkokin da Nura M. Inuwa ke yi domin samun kuɗaɗen shiga. Kamar yadda kuka sani, mawaƙi Nura M. Inuwa ya shahara a ƙasar Hausa, hakan ya sa ake gayyatarsa zuwa gidajen biki ko birthday. Bayan haka, darakta ko producer yakan biya shi ya yi waƙa a saka ta a cikin shirin fim. Sai kuma harka ta uku, idan suka yi waƙoƙi sukan saki waƙoƙin nasu a cikin YouTube da kuma Audiomack da Apple Music. Wanda waɗannan kafafe kafafe ne na Bature ya yi su domin ɗora waƙoƙi ko kuma bidiyon, idan kuma aka kalla sai kuma a biya ka. To, mawaƙi Nura M. Inuwa ya kasance yana samun maƙudan kuɗaɗe ta wannan fannin. Sannan kuma Nura M. Inuwa ya kasance yana da wasu harkoki da yake yi yake samun kuɗi, wanda kowa ya sani Nura M. Inuwa yana yin waƙoƙin siyasa. Sannan kuma ana ba shi tallace-tallace wanda zai yi waƙa ne ko bidiyo domin tallata musu hajarsu. To wannan su ne hanyoyin da Nura M. Inuwa ke samun kuɗi a taƙaice. A bincikenmu, jimillar kuɗin Nura M. Inuwa a shekarar 2023, darajar dukiyar tasa ta kai dala 49,000, wanda wannan su ne jimillar kuɗin Nura M. Inuwa a wannan shekara ta 2023. A ɗaya ɓangaren kuma za mu tafi kan mawaƙi Umar M. Sharif, wanda shi ma ya kasance fitaccen mawaƙi ne da ya shahara a fagen waƙoƙin soyayya a arewacin Najeriya da ma wasu sassan ƙasashen Afirka. Inda shi ma a yanzu haka za mu bayyana muku yadda yake samun kuɗaɗen shiga. Da farko dai waƙoƙin mawaƙi Umar M. Sharif an fi saka su ne a cikin fina-finai, wanda hakan yana janyo masa maƙudan kuɗaɗe domin tsara waɗannan waƙoƙi na soyayya da za a saka su a cikin shirin fim. Sannan kuma shi ma akan gayyace shi zuwa gidajen biki, wurin dina, birthday da sauransu. Sannan kuma shi ma yana amfani da sauran kafafe waɗanda suke biyan kuɗaɗe idan aka ɗora waƙoƙi ana kallo ko kuma ana saurara. Sannan ake biyan maƙudan kuɗaɗe kamar irin su YouTube da sauransu. Kuma shi ma mawaƙi Umar F. Sharif don ya riga da ya yi fice kuma ya shahara a fagen tallace-tallace, musamman a shekarar da ta gabata, shekara ta 2022, inda yana tallata shaguna na sai da kayayyaki da kuma sauran abubuwa. Bayan nan wannan mawaƙi Umar M. Sharif yana da wasu kasuwanci wanda yake sayar da kayayyaki a shagonsa da ya buɗe a cikin jihar Kaduna. To shi ma dai Umar M. Sharif, bincikenmu ya tabbatar mana da cewa ya mallaki kuɗi kimanin dala 52,000 a wannan shekara ta 2023. To idan muka duba wannan za mu ga cewa Umar M. Sharif ya fi Nura M. Inuwa kuɗaɗe, ganin cewar a wannan lokaci an fi saka waƙoƙin Umar M. Sharif a cikin fina-finan Hausa, sannan ya fi karɓan tallace-tallace a kan Nura M. Inuwa. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗau sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.